أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri na mai tarin albarka, shirin koyon harshen Larabci, wanda wannan kashi ne na biyu, ci gaba ne akan kashi na ɗaya. Muna karatu a cikin littafin Durusul Lughatil Arabiyya li Ghairin Natiqina Biha. Wannan shine juz'i na biyu, wallafar malami Dr. V. Abdurrahim. Wannan littafi an samar da shi ne saboda koyon harshen Larabci, kuma kamar yadda muka saba a cikin darasin za mu ringa lura da sassan da aka gina yaren Larabci a kansu, wato nahawu, sarf, mufradat da kuma uslub. Bismillahir Rahmanir Rahim. A wannan darasi namu, darasi na takwas, akwai mawadi kamar haka. Za mu ɗan yi tsokaci akan jumla fi'iliya, tasrifu fi'ilil madi, za kuma mu yi bayani akan at-ta'ajjub da annida. Jumla fi'iliya da tasrifu fi'ilil madi, wannan mun yi su a darasin da suka gabata, don haka waiwaye ne zami, kamar yadda Bahaushe yake cewa waiwaye adon tafiya. Su kuma at-ta'ajjub da kuma annida, su kuma waɗannan guda biyun maudu'ai ne da za mu yi bayanin su a cikin darasi na tara. To amma saboda duba da yanayin tsawon darasi na tara da kuma gajarta shi na darasi na takwas, sai muka ce bara mu bayanin su a wannan darasin, yadda idan an zo darasi na tara ba sai an buƙaci a ƙara yin bayanin su ba sosai. To, aljumla, kamar da yadda muka sani, jumla dai ta rabu gida biyu. Akwai ce akwai ismiya, akwai fi'iliya. Aljumla ismiya muka san cewa ta rabu ita ma tana da sassa guda biyu, da mubtada da kuma khabar. Anwa'ul khabar, kamar yadda muka sani, ko dai khabar ya kasance mufrad. In an ce mufrad, wato kalma tilo guda ɗaya. Wannan kalmar za ta iya zama a kalma ce da ta zo a kan sigar mutum ɗaya ko mutum biyu ko kuma jam'i, amma kalma ce guda ɗaya. Ko kuma ya zo a matsayin jumla, misali Muhammadun zahaba ila al-fasli. Kaga zahaba ila al-fasli jumla ce, wannan jumla kuma wace iriya ce? Fi'iliya ce. Kuma wannan ita ce maudu'in mu da muke bayani akai. Ko kuma ya kasance shibhu jumla, kamar mu ce Muhammadun fil fasli. Muhammadun mubtada, fil fasli kaga wannan ya zo a matsayin shi na shibhu jumla a wurin da yake khabar, kuma ya'ani jarun ne wa majrur. Wannan duk mun yi bayanin su a darussan da suka gabata. To aljumla fi'iliya, ita mecece jumla fi'iliya? Mun yi bayani muka ce ita ce dai jumlar da allati tabda'u bil fi'il, wacce take farawa da fi'ili, aiki, kuma tana da rukunai guda biyu, da alfi'il da kuma alfa'il. Wani sa'in akan samu na uku, almaf'ulun bihi, don cika ma'anar wannan jumlar. Alfa'il, kamar yadda muka sani, la ya'ti illa marfu', shi yana zuwa ne da ruf'a, kuma wala ya taqaddamu ala fi'lihi, kuma baya gabatar fi'ilinsa, wato fi'ilin yake fara zuwa kafin fa'ilin. Babu yadda za a ce fa'ili ya riga fi'ili zuwa. To duk lokacin da aka samu fa'ili ya riga fi'ili zuwa, to wannan jumla ta tashi daga jumla fi'iliya ta koma jumla ismiya, tunda ya dawo farko kuma ismi ne. Don haka wannan jumla ta koma jumla ismiya, shi kuma hukuncinsa ya koma mubtada a maimakon a ce fa'ili. Muka ce misali idan aka ce Aliyun nama, Aliyun da ya zo a nan mubtada ne, nama kuma fi'ili ne. To don haka wannan mubtadan yana da khabar, khabar ɗinsa shine nama. To amma nama kaɗai sai an yi taƙadirin wani abu shine za a fahimta. Wannan abin da aka yi taƙadiri shine damiri mustatir. Nama, wane ya baccin? Huwa. Huwan ita ce damiri mustatir wanda yake komawa kan Ali. Wannan ma mun yi bayani sosai a darasin da ya gabata. Jumla fi'iliya shi kenan a taƙaice tana da rukunai guda biyu, fi'ili da fa'ili. Akan kuma samu maf'ulun bihi don cika ma'anarta.
To wannan fi'ili shi ma muka ce fi'il ɗin ya rabu gida uku, ko dai ya kasance fi'ili madi ko fi'ili mudari'i ko kuma fi'il amr. Muka ce kuma fi'ilin nan da ɓangaren kuma i'rabi ya rabu gida biyu, ko ya kasance mabniyun ne ko kuma ya kasance mu'rab. To muka ce shi madi mabniyun ne da'imun, wato ko da yaushe shi yana kasancewa da gini wanda baya canjawa na ainihin i'rabi, ko ya kasance mabniyun ne alal dam, wato shi ba zai taɓa canjawa ba, damma ce da shi, ko ya zama mabniyun alal sukun, ko kuma ya zama mabniyun alal fatih. Shi ko mudari'i zai iya kasancewa mabni ginanne wanda baya iya canjawa duba da yadda ya zo a jumla, ko kuma ya zamanto mu'rab wanda hukuncinsa na i'rabi yakan iya canjawa. Al'amr shi ma muka ce mabniyun ne da'imun. Sai tasriful fi'il madi wa isnaduhu ila dama'ir, wannan ma shi ma mun yi bayaninsa sosai a cikin darasin da ya gabata. To mun kawo shi ne a nan saboda shi ne kusan muhallin shahid na darasi na 8, wanda a cikin darasin shi ma malam ya kawo jadawali wanda ya ƙarin bayani a kai, don haka ba amfani mu ƙara ɓata lokaci a nan tunda za mu yi bayani a cikin darasi. To abu na gaba shine at-ta'ajjub. Wannan muka ce maudu'i ne na darasi na 9, don haka yana da muhimmanci ɗalibai su mai da hankali su fahimta yadda idan an zo darasi na 9 sai a ƙara ɗan bayani kaɗan sannan kuma a ɗora a kai. At-ta'ajjub aka ce mene at-ta'ajjub? Uslubun, salon zance ne, yadullu ala dahasha, nan akwai dalun, ala dahshati wal istighrab, wanda yake nuni akan mamaki da kuma birgewa. Wato ainihin mun yi bayani akan salon zance a darasin da ya gabata na ismut tafdil. To wannan ma salon zance ne na Larabawa wanda aka ji sukan yi shi a zantuttukansu. Wannan salon zancen ana amfani da shi idan za a nuna abin mamaki. Mu ma a Hausa muna da irin wannan. Idan abu ya baka mamaki akan kalmomi ko jumloli ko wani irin ginin jumla da muke faɗi wanda yake nuna mun ji mamakin abin nan, kamar mu ce kai amma abin ya yi kyau, irin waɗannan misalan. To a Larabci shi wannan ta'ajjub ɗin yana da sigogi guda biyu. Sigogin nan nasa ko ya kasance sama'iyya, wato waɗanda jinsu ake, ko kuma ya zama ƙiyasiyya, waɗanda za a iya musu ƙiyasi akan nahawu a ce to ga ƙa'idar da ake rubutawa. Sama'iyya su fala ƙa'idata laha yuqasu alaiha, ita ba ta da ƙa'idar da ake yin ƙiyasi a ce ga tsarin da take bi na ƙa'ida. Misali subhanallah, idan abun ban mamaki ya ka gani ka ce ya subhanallah, kaga wannan abu ne na nuna ban mamaki. Ko kuma kamar yadda Allah yake faɗa, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum, ta ƙaƙa kuke kafircewa Allah alhalin kun kasance matattu ya raya ku. Wannan siga ce ta tambaya amma wacce take nuna abin al'ajabi, abin mamaki. Ko ka ce ya li jamali hadhihi sura, hai madalla wannan hoto yayi kyau. So irin waɗannan ji ake, babu ka'idar da ta gina waɗannan abin da za a ce wannan shine ka'idar da irin wannan siga take bi. To amma ƙiyasiyya su waɗannan suna da ƙa'ida, akan same su kuma sun zo akan siga guda biyu, ko su zama a sigar ma af'ala ko kuma af'il bihi. To wannan siga ta ma af'ala ita ce wacce malam ya kawo mana a cikin wannan darasin, wanda za mu gagga misalai. Af'il bihi kuma wannan ita ma siga ce wacce akan ji Larabawa suna yi, amma siga ce ƙiyasiyya wacce za a iya ƙiyasanta akan wazani na irabi. Misali Allah yakan faɗa a cikin ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya ce asmi' bihim wa absir, asmi' bihim wa absir. Ka gani? Wannan duka siga ce ta nuna ban mamaki. Allah yana cewa asmi' bihim wa absir, wato abin mamaki kana sauraron su kuma ka ji abin mamaki, ka jinkirta musu za su zo su samu Allah. At-ta'ajjub muka ce a taƙaice ya rabu gida biyu, akwai siga ƙiyasiyya, akwai siga sama'iyya. Sama'iyya muka ce haka ake ji, ba ta da ƙa'ida. Ƙiyasiyya ita ce mai ƙa'ida wacce muka ce ko ta kasance da sigar ma'af'ala ko kuma sigar af'il bihi. To ga misalai wanda malam ya kawo a darasi na 9, tamrini na 6.
Aka ce iqra'il amsila summa maktubul jumal al-atiya musta'milan fi'il at-ta'ajjub. Ce karanta waɗannan misalai, sannan ka rubuta jumlolin da za su zo tafe kana amfani da fi'ilin ta'ajjubi, fi'ilin ban mamaki. Hazar rajulu tawilun. Wannan kalma ta tawilun ita ce abin da za a juya. To, da aka zo za a yi mamakin tsawon mutumin, ka ga mutum dogo sosai, kana so ka ba da labari ta hanyar salon zance na ban mamaki, sai ka ce ma atwala hadha rajul. Kai, wa ya ga tsawon wannan mutumin? Wannan ma atwala, ka gani a watsanin ma af'ala, alif af da ain ɗin ita ce wa, la ɗin kuma ita ce la. Ma atwala hadha rajul. Hadha albaitu kabirun. Ka zo ka ga babban gida, sai kake so shi ma ka nuna abin mamaki, sai ka ce kai, ma akbara hadha albait, mamakin girman wannan gidan. Hadhihi sayyaratu jamilatun. Ma ajmala hadhihi sayyara. Hadha alma'u baridun. Ma sai mu ce me abrada hadha alma. Ma abrada hadha alma. Jamila, don haka wazanin fi'ilin zai zama ajmal. Ma ajmala hadha nujum. Ma ajmala hadha nujum. Hadha alqalam rakhisun. Alƙalamin nan mai arha ne. Ma arkhasa hadha alqalam. Kana mamakin arhar wannan alƙalamin. Al-lughatul arabiyya sahala. Ma ashala al-lughatul arabiyya. An-nujumu kathira. Ma akthara an-nujuma. To haka haka sai ɗalibai su ƙarasa waɗannan tamarin ɗin. Sai abu na gaba, wato annida. Shi ma wannan salon zance ne wanda ake ji Larabawa sukan yi zance da shi. Kuma shi annida yana nufin talabul iqbal biya aw ihda akhawatuha. Talabul iqbal wato neman a juyo, kana kiran mutum ne don ya gabato ka, neman gabatowar wanda ake wa kiran. Biya ana yi ne da ya, ita ce kamar uwar babin yin wato annida. Aw ihda ikhwatiha, ko kuma ɗaya daga cikin ƴan uwanta. Hukumul munada, to shi abin kiran wanda ake kira, shi hukuncinsa a larabci ko na ce hukuncinsa a irabi annasabu da'iman, ko da yaushe zai kasance ne mansubi. Idan kalma ce sahih, kaga za ka ce yana da alama fataha, ita ce asalin dama alama ta nasaba. To idan kuma kamar misali jam'i ne na muzakkar salim, kaga alamatuhu za ta zama miya. To amma akwai ɗan ƙarin bayani da za mu yi a nan ƙasa. Sai ahrufun nida, harafan kira, ga su nan. Akwai ya, wadda na ce ita ce ummul babi. Aya, kamar yadda wanda yake cewa aya man yadda ilfaham, yana kira ga wanda yake ganin cewa yana da ilimi. Haya ko kuma alhamza. Alhamzan nan maqtu'a ce ko almamduda, da kuma wa ta annudba. Annudba kamar yadda ake cewa wa sabaha, kana yin wa yajuzu hadfu harfin nida idza fuhima min as-siyaq. Wa yajuzu hadfu harfin nida idza fuhima min as-siyaq. Kuma ya halasta a goge harafin da ake kira idan an fahimce shi daga cikin siyaƙin zancen ba tare da an faɗi harafin ba. Kamar yadda Allah yake faɗa a cikin Ƙur'ani, Yusuf a'rid an hadha. Yusuf ka kau da kai akan wannan abu. Kaga ba a ce ya Yusufu ba, sai aka ce kawai Yusufu. To, a ɓangaren kuma i'rabi, shi wannan nida ɗin ya rabu gida biyu. Kamar da yadda muka ce hukuncinsa shine dai an-nasab da'iman. To amma me yasa da na ce misali ya Muhammadu, me yasa ya zo marfu bai zo mansub ba, tunda kuma mun ce nasaba ne abin kira? To wannan ya rabu gida biyu. Na farko akwai mu'rab wajibun nasabi, wannan wajibi ne a yi masa nasaba. Wa huwa al-mudaf, wannan shine nau'i na ɗaya, shine al-mudaf wanda kuma shine malam ya kawo a ciki muhallin shahid. Al-mudaf kamar yadda muka sani gini ne na jingina abu zuwa wani abun. Washabihu bil mudafi, da abin da ke kama da mudaf, wannan darasin za mu yi shi a nan gaba. Wan nakiratu ghairul maqsuda, da nakira wacce ba ta nufin kowa.
Nakira ta rabu gida biyu, muka ce kalmar nakira ita ce wacce bata fara da al ba, wacce take a sake. In ka faɗa kamar ka ce rajulun. Rajulun kaga ka ce mutum, kowa ma zai iya shiga. Rajulun ja'a, mutumi ya zo, wane ban sani ba. Sai na ce ar-rajulul ladhi ja'a, mutumin nan da ya zo, wannan kuma ma'arifa ne. Wanda darasi ne mun yi bayanin shi sosai a kashi na ɗaya. To akan samu nakira ghairu maqsuda da kuma nakira maqsuda. Ita nakira ghairul maqsuda an faɗe ta ne wacce ba a nufi kowa ba, wanda ake maganar da shi ba a san shi ba. Amma akan samu nakira maqsuda wacce an nufi abu. Misali inda Allah yake cewa ya ardu bla'i ma'iki. Kaga a nan ardu wannan nakira ce maqsuda, Allah yana nufin ƙasan nan wacce take a lokacin Annabi Nuhu, wato ta ɗane ruwanta ta rufe. Ka gani? Ya sama'u aqli'i, ba a ce abu ga ta dai nakira ce amma akwai wacce aka nufa. Sai na biyu, mabniyun ala ma yarfa'u bihi fi mahalli nasbin. Wannan akwai mabni wanda yake zamantowa mabniyun ne shi a kan kuma rufa, amma zai zo ne a mahallin nasaba. A ƙa'ida dama kamata ya ce zama mansubi, to amma zai zo ne a gine, ba yadda za a yi da shi, dole a haƙura a ƙyale shi a haka da rufa'arsa. Wannan su ne mufrad, kamar yadda na faɗa Muhammad. Muhammad kalma ce guda ɗaya tilo, don haka wannan dole a ƙyale ta a yi mata rufa, ya Muhammadu in ana kira, ya Zaidu, ya Khalidu. Ko kuma na kira maqsuda kamar yadda na faɗa ya ardu, ya sama'u a ayar da ta zo da na kawo. Sai a taƙaice annida muka ce ya rabu gida biyu duba da i'rabi, ko ya kasance mu'rab wajibun nasab, misali shine mudaf wanda shine mahallin shahid, ko kuma ashabihu bil mudaf, ko kuma annakiratu ghairul maqsuda, ko kuma mabniyun ala ma yarfa'u bihi fi mahallin nasab. Wannan shi bayan da za a yi da shi dole a yi mai rufa, amma dai wurin nasaba ne, shine kamar mufrad ko kuma nakira al-maqsuda. Waɗannan su ne guda biyu, waɗannan su kuma guda uku. Ga misalin da malam ya kawo a darasin, ya ce ta'ammal al-amsila thumma qra' al-kalimat al-atiya waktubha ma'a dabt awakhirha. Ka lura da waɗannan misalai sannan kuma ka lura da kalmomin da ƙarshen kalmomin. Muhammadun, idan za a kira tunda wannan mufrad ne sai a ce ya Muhammadu, ya Muhammadu, ba za a ce ya Muhammadun ba, ya Muhammadu. Hamidun, ya Hamidu. Ustazun, ya ustazu. To amma lokacin da aka samu mudaf, wato jingini, ukhtu Hamidin, yar uwa Hamid, wannan mudaf, wannan mudafun ilai. To ana so a kira yar uwar Hamid, za a ce ya ukhta Hamid. Ka gani nasaba, alamatuhu alfatha, dama ita ce alama al'asliya, sai ya zama ya ukhta Hamidin. Abdullahi, ya Abdallahi. Aliyun, ya Aliyu. Abbasun, ya Abbasu. Rajulun, ya rajulu. Ga su nan. Amma nan da aka sami idafa rabbul ka'aba sai a ce ya rabbal ka'aba, ya Abdurrahman, ya Umma Sa'id, ya Aba Bakrin. Mutuna abu min asma'il khamsa. Haka bilwawi shine yake zamantowa marfu, amma in ya zama bil alifi shine mansub. Wannan alama ce ta nasaba shi wannan asma'ul khamsa, wanda su ma mun yi bayanin su a darasin da suka zo a kashi na ɗaya. To alhamdulillah, za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai kuma mu shiga cikin darasi na 8 mu yi bayani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Haƙƙin ‘ya'ya akan iyayensu kashi na uku. Haƙƙin ‘ya'ya akan iyayensu ya kasu kashi biyu. Na ɗaya kafin samuwar ‘ya'yan, na biyu kuma bayan samuwar ‘ya'yan. Haƙƙin ‘ya'ya akan iyayensu kafin samuwarsu su ne kamar haka. Na ɗaya, kyautata zaɓen abokin zama na gari yayin aure. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ana aurar mace don abu huɗu.
dukiyarta da kuma matsayinta da kuma kyanta da kuma addininta. Ka ribaci ma'abociyar addini sai hannunka ta yi turɓaya. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Kenan haƙƙin ɗa ne akan ubansa ya zaɓa masa uwa ta gari, kada ya auri mutuniyar kawai mara riƙo da addini, saboda kar ɗan ya ɗauki halinta. Haka zalika ita ma mace ta zaɓi miji na gari wanda za ta aminta da shi dangane da tarbiyyar 'ya'yanta. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, idan wanda kuka yarda da addininsa da hankalinsa ya zo muku, to ku aura masa. Na biyu, addu'ar samun zuriya ta gari. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa:
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Ma'ana, a can ne Zakariya ya roƙi Ubangijinsa ya ce, Ya Ubangijina, ka bani zuriya mai kyau daga gunka, lalle ne kai mai jin addu'a kake. Na uku, yin bismillah yayin tarawa. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, da ɗayanku idan zai je wa iyalinsa ya ce, Bismillahi Allahumma jannibni shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtani. Ma'ana, da sunan Allah, Allah ka nisantar da ni daga shaiɗan, ka kuma nisantar da shaiɗan daga abin da ka azurta ni. To in ya kasance a tsakaninsu an samu ɗa, shaiɗan ba zai cutar da shi ba, kuma ba za a ba shi iko a kansa ba. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi.
Alhamdulillah, barkanmu da dawowa daga hutun wannan rabin lokaci. Za mu shiga cikin darasi na 8. Malam ya ce ad-darsu thamin, ga jadawalin da malam ya kawo, kamar yadda muka kawo, muka a cikin jadawalin za mu ga akwai al-mufrad, akwai al-jam'. Al-mufrad ɗin nan ko dai ya kasance al-muzakkar ko ya kasance al-mu'annath, kuma zai iya kasancewa al-mudhakkarul ghaib ko al-mu'annasul ghaib. Mufrad ne tilo, ko ya kasance namiji wanda baya nan ko mace wacce ba ta nan. To idan muna so mu faɗa za mu ce Hamidun zahaba. Mu lura a nan Hamidun mubtada, zahaba wannan kuma fi'ili ne. Don haka a nan ina fa'ilin? Fa'ilin zai zamanto damiri ne mustatir, kamar yadda muka yi bayani a baya. Za mu ce huwa, wannan damiri mustatirun alladhi ya'udu ala Hamid. Hamidun zahaba, Aminatu zahabat, hiya shine damirin mustatir. To idan muka samu jam'i muka ce Hamidun wa Hashimun wa Aliyun zahabu, Aminatu wa Zainabu wa Maryamu zahabna. Zahabu sun tafi jam'i na maza, zahabna sun tafi jam'i na mata. Al-mukhatab wanda ake wa magana, ko ya kasance muzakkar ko mu'annas, al-mufrad za a ce anta zahabta, kai ka tafi. Anta shine mubtada ɗin, kuma wannan damiri ne munfasil. Don haka in na mace ne anti zahabti, ke kin tafi. Antum zahabtum jam'i maza, antunna zahabtunna. Ko kuma almutakallim shi mai magana, idan mufrad ne ko muzakkar ko mu'annas duk da a ce ana zahabtu. Haka zalika ko idan jam'i ne ko muzakkar ko mu'annas za a ce nahnu zahabna, nahnu zahabna. Sai at-tamarin wasa ƙwaƙwalwa. Malam ya ce akmilil jumal al-atiya bi wad'il fi'il dhahaba fil faragh ba'da isnadihi ila ad-damir al-munasib. Aka ce a cike waɗannan jumloli tare da sanya zahaba a cikin waɗannan ramuka, ana jingina shi da damiri wanda ya dace. Aina tullabul judud, ina ɗalibai sababbin ɗaliban. To kaga at-tullab maza ne kuma jam'i ne, da haka za mu ce zahabu, zahabu ila damiri. Wawan ɗin ita ce wawul jama'a, ita ce damira. Nahanu Nahnu mu kenan ko? Mu kuma kaga jam'i ne, da haka za mu ce zahabna, ko maza ne ko mata. Nahnu zahabna ila al-mal'abi. Aina faragh ba'da darsi ya ikhwani? Ikhwani su ake tambaya, ana so a ji ina suka tafi, za a ce me? Aina zahabtum? Tunda ikhwan jam'i ne na maza. To kuma mu lura da nida ikhwani, ya ikhwani, ya ku ƴan uwana. Wannan kuma wa ake wa magana? Al'ab. Da haka in an zo za a ce azahabta ila suqil yawma ya abi? Ana ma faragh ila al-maktabati al-yawm. Ana ni mai magana, sai a ce ana ma zahabtu. Ummi wacce ba ta nan, ga'iba, mace ce kuma mufrad mu'annas. Ummi zahabat ila al-mustashfa. Sai a ƙarasa sauran. أكمل الجمل الآتية بوضع فعل ماد مناسب في كل من الأماكن الخالية. Aka ce a wannan jumloli a ƙarasa ta da saka fi'ili madi wanda ya dace a wannan ramukan. To, al'adhan dai kiran sallah, Muhammad kuma shi ake wa magana. Kiran sallah kuma jin shi ake yi, don haka ji kuma muka ce sami'a idan da wanda ake wa magana baya nan. Za a ce sami'a. To wanda ake wa magana kuma yana nan, kaga mukhatab, sai a ce sami'ita. A sami'ita al'azana ya Muhammad? Kurra ita ce maf'ulun bihi. Nahnu su ne fa'ilun. Da haka nahnu wasa ne kuma nahnu la'ibna al-kurrata salla al-yawm. Qumsan manadil, riga da kuma hankaci. To, kaga a nan za mu iya cewa kuma wa ake wa magana? Um. Agasilti qumsani wa manadili ya ummi. To, nan kuma almudarris shine fa'ili, ad-dars shine maf'ulun bihi. Dan haka za mu iya cewa me? Kataba al-mudarrisu ad-dars ala sabura. Ana babul fasl, Hisham wa Hashim wa Bilal aka ce an-nawafiz. Ana dakhaltu min babil fasli wa Hamidun wa Hisham wa Bilal dakhalu min an-nawafiz. Wato ni na shigo ta ƙofa aji, su kuma Hamid da Hisham da Bilal sun shigo ta window, taga. To, sauran ɗalibai da kansu sai su yi tunanin kalmomi waɗannan ma da na faɗa, za a iya samun wasu kalmomi da za su dace, ba lallai sai waɗanda na faɗa ba. To tunda abna jam'i ne kuma na maza, sai a ce aqara'atumul qur'ana ba'da salatil fajr ya abna'i. Akhi, ɗan uwana kuma baya nan, akhi hafiza suratar rahmani. Aka ce ta'ammal ma yali, a lura da wannan abin da yake tafi. Zahaba ya tafi. Wannan zahaba shine fi'ilin. Wane ne fa'ilin? Inda in muka ce zahaba, jumla ce kuma ta ba da ma'ana, jumla ce mufida. Da haka fa'ilin damiri ne mustatir. Zahaba huwa. Zahabu sun tafi. To wannan fa'ilin a fili yake. Zahaba shine fi'ilin, waw ɗin ita ce ta fa'ilin. Zahabu. Zahabta, zahaba fi'il, ta ita ce alamatu ta'anis. Zahabat, zahaba fi'il, ta ɗin ita ce alamatu ta'anis wanda take nuna cewa mace ce ta yi tafiyar. Damirin kuma mustatir ne kuma shine matsayin fa'il ɗin. Zahabat hiya. Zahabna, zahaba fi'il, nunu ita ce fa'il. Zahabta, ka tafi. Fi'il zahaba, ta ita ce ta'ul fa'il. Zahabtum, zahaba fi'il, tu ita ce fa'il ɗin, mimun ɗin kuma alamatul jam'i. Ringa bambancewa. Tu ɗin ita ce fa'ilin, mimun ɗin nan alamatul jam'i ce. Zahabti, zahaba fi'il, ti ɗin ita ce fa'ilin. Zahabtunna, to zahaba fi'ili, tu ɗin ita ce fa'ilin, nunun ɗin kuma ita ce alamatul jam'. Kaga da wannan da wannan duk ɗaya, sai dai a maza alamatul jam'in su mimun ce mai sukun, mata alamatul jam'in su nunun ce mai shadda da fataha.
Zahabtu, ni na tafi. Zahaba fi'ili, tu fa'ili. Zahabna, zahaba fi'ili, na fa'ili. Aka ce ayyinul fa'il fi ma yali. A wannan kalmomi da za su zo a faɗi ina fa'ilin. Kharajtu, kaga nan kharaja fi'ili, tu shine fa'ili. Jalasna, jalasa fi'ili, na fa'ili. Sami'ti, sami'a fi'ili, ti shine fa'ili. Sauran sai ɗalibai su ƙarasa da kansu su fito da fi'ili da fa'ili wanda yake da alamatul jam'i, shi ma su faɗa a yanda aka yi a wannan jadawali da ya wuce a baya. Su ma su yi akan haka, wannan shi zai sa su gane su kuma iya sosai. Min ad-dama'iril muttasila. Wannan damirai ne wanda suke al-muttasilai, wanda kuma su wannan mun yi bayanin su sosai a darasi da suka gabata a kashi na ɗaya. Atta kama fi zahabta, zahabti, zahabtu, zahabtum da kuma zahabtunna. Wannan ta ɗin kaga damiri ne muttasil, damiri ne wanda ake jonawa. Zahaba ita ce kalmar, to amma sai aka jona ta fa'ilin wannan damirin sai ya zamanto damiri ne muttasil. Dalili ana so a gane saboda akwai zahabta, akwai zahabti, akwai zahabat. Wannan ta'un ɗin ba ta'ul fa'il ba ce, ta'ul ta'anis ce wacce take nuna mace ce ta aikin. To wannan shine amfanin a gane waɗannan. Alwawu kama fi zahabu, wannan a jam'i na maza. Annun kama fi zahabna, na kuma kama fi zahabna na jam'i na almutakallim. Ta'ammal ma yali, ay duba da wannan abin da ke tafe. A yana Hamidun, aka ce kharaja. Kharaja, kharaj fi'il, fa'ilin fa ina yake? Sai muka ce damiri ne mustatir taqdiruhu huwa. Ayna Amina? Kharajat. Kharaja fi'il, ta ta'u ta'anis, alamatu ta'anis, sai fa'ilan fa damirin mustatir taqdiruhu hiya. To alhamdulillah, mun zo ƙarshen wannan darasin. Abin da na faɗa daidai, Allah ya haɗa mu aladan, wanda na kuskure daga ni ne da kuma shaiɗan, Allah ya gafarta min. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.